Suke ɗauka duk inda wannan akwatin ya nufa, in suka nufa to ba a cin su da yaƙi a wajen yaƙi. An ce ya zo a hadisi, ko da yake an yi maganganu akan hadisin, Sayyidina Khalid ibn al-Walid bayan ya rasu an buɗe hularsa sai aka ga silin gashin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ne a ciki. Amma in ba wannan ba, mun sani sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna tabarruki da atharin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar su ɗauki rigansa su jika a ruwa su sha su warke in ba su da lafiya. Duka wannan zaka iya kiyasin shi da laya. Wannan hadisin Muslim ne kamar yadda muka sani. Laya da ma'anan aya, da ma'anan ayan Qur'ani. Amma wani surkulle da za a je a haɗa a saka a kogon wani itace ya wasu kwanaki saboda wani aljani ya sa mashi albarka, wannan ridda ne, sihiri ne, ridda ne. Allah Ubangiji ya ganar da mu. To lokaci ya tafi. A wannan tambaya yana cewa za a iya tawassuli da aiki ko da mutum? Da aiki babu saɓani. Da aiki babu saɓani cewa za a iya tawassuli da aiki. Mutum ya tawassuli da aikinsa na gari saboda waɗannan mutanen guda uku da gar kogon dutse ya rufe su da su ko? Amma tawassuli da mutum shine aka sami wani wanda ya saba da mafi yawan malamai. Da shi ma ba matsalan saɓani ba ne. Amma daga baya an zo an yi saɓani, Ibn Taymiya ya saba da sauran malamai ya ce ba za a yi tawassuli da mutum ba. Amma dai mafi yawan malamai gaba ɗayansu sun tafi akan za a yi tawassuli da mutum. Dalilin su kuwa, ina ganin wannan zai zama tambaya na ƙarshe, a yi haƙuri da sauran. Dalilin su kuwa shine ingantaccen hadisin nan da babu kokonto ciki na bakahon nan da ya zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da ya zo ya ce, ya Rasulullah, ina son ka roƙan min Allah ido na ya buɗe. Ya ce, ka yi haƙuri mu haɗu a aljanna. Ya ce, to ya Rasulullah, ina dai son mu haɗu a aljanna amma kuma idon ya buɗe har yanzu. Ya ce, to shikenan, ka je kai alola, kai sallah raka'a biyu, in ka gama kai wani addu'a. Daga cikin addu'an, Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyyika Muhammadin nabiyyir rahmati. Ya Muhammad, inni atawajjahu bika ila rabbi fi qada'i hajati ko fa yaqdi hajati. Watan ka ce, ya Allah, ina roƙonka kuma ina fuskantar maka da annabinka annabi Muhammad. Kaga tawassuli da mutum kenan. Sannan kuma ka kira sunana ma ka ce, ya ka kira ni ka ce ina fuskantar da kai zuwa ga Allah, Allah ya biya min bukatata. To ya ce mutumin nan da ya je ya yi bai dawo ba sai ido a buɗe. Ibn Taymiyya bawan Allah sai ya ce, a ai wannan yana nufin za a iya yi a rayuwar manzon Allah ne, da ba za Allah ke raye ne za a yi, amma da ya rasu ya koma zuwa ga Allah ba za a yi ba. Sai malamai suka ce, a algafatu malam, ai hadisin ma ba a ruwaito shi ba gaba ɗaya sai a zamanin Sayyidina Usman. Wani mutum ya zo yana da buƙata wajen Sayyidina Usman, ya yi kwanaki yana son ya ga Sayyidina Usman bai sami ganin shi ba, kullum ya zo baya samun shiga. Sai ya gamu da wani sahabi sai yake ce mashi, a wannan mai sauƙi, je kai alola kai sallah ka karanta wannan addu'an, ka ce Allahumma inni as'aluka wa tawajjahu ilayka bi habibika Muhammadin ko bi nabiyyika Muhammadin nabiyyir rahmati, haka zuwa ƙarshe. Yana zuwa ya alola ya gama, sai ga dan ya sallah ya wannan addu'a ya gama, sai ga dan saƙon Sayyidina Usman yana cewa ya zo da Allah, wai yana da ko buƙata ne a wajen Amirul Mu'minina, ya zo inda buƙata a warware masa. Sai ya gamu da wancan sahabin da ya bashi wannan addu'a a baya, sai ke ce, kai yau na ga abin mamaki, ai kaji kaji kaji, wallahi ina zuwa na yi sai ga ɗan saƙon Amirul Mu'minina ya zo da kanshi yana nema na a warware mun matsalata, ba ma wai ni in je bakin kofansa ba. Sai ce, ai baka ga komai ba, kaji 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 abin da ya faru da wani balarabe. To a nan ne aka faɗi wannan hadisin. Menene abin da nake so in ce? Ai sai zamanin Sayyidina Usman da aka sa wani yayi, kaga bayan intikalin manzan Allah ila rafiqil a'la kenan, sannan sai aka ba da labarin cewan ga yanda aka yi da shi balarabe. Sannan malamai suka ce har yanzu mutumin da zai ce ai in manzan Allah sallallahu alaihi na raye ne za a yi, in ya koma zuwa ga Allah ba za a yi ba, ma'anan wannan maganan fa, ma'anansa ba shi mutumin ba, ma'anan maganan ridda ne, ma'anan maganan kafirci. Shi mutumin yana nan mu'mini, Allah ya karɓi ibadansa ya saka masa da alkhairi.
Amma ma'anar magana inda watan akwai wani abu da suke ce ma al-kufrul ilzami, watan lazimin maganan kafirci ne. Don mene? Don tana da ma'ana biyu ne, kamar yadda nake yawan faɗi, ba ta da ma'ana na uku. Ma'ananta na farko, ko dai wal iyazu billah, wal iyazu billah, Allah yake amsa addu'a amma ganin ido yake ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka shi yasa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ke raye, sai Allah na ana cewa Allah kai dan annabi sai yayi, da manzan Allah ya koma zuwa ga Allah sai ya daina. Wannan ma'anan yana ya dace da hankali? Ma'ana na biyu, ba Allah yake yi ba, annabi yake yi. Shi yasa da yake raye yake yi, da ya koma zuwa ga Allah sai ya daina yi. Ina fata an fahimta. Ba ta da ma'ana na uku wannan magana. Dole za a aje ta a ɗayan biyun nan, kuma duka biyun haɗari ne ga imanin mutum ya yi itikadin ɗayan biyun nan. Don haka Allah ne mai amsawa, kuma yana amsawa don girman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama tun farkon halitta, kuma ba zai daina amsawa don girman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba har Allah ya naɗa ƙasa. Daga cikin shubuhan da shi Ibn Taymiya ya amfani da su, hadisin Bukhari na Sayyidina Umar da yake cewa Allahumma kunna nas'aluka ko natawassalu ilayka bi nabiyyika fatasqiyana, Allahumma inna natawassalu ilayka bi ammi nabiyyika fasqina. Yace ya Allah, mun kasance muna tawassuli, muna roƙonka da annabinka da sai ka shayar da mu ruwa, yanzu kuma ba mu tare da shi, don haka muna kamun kafa da baffan annabinka Sayyidina Abbas kenan, Ibnu Abdul Muttalib, ya Allah ka shayar da mu dan baffan annabinka. To wannan hadisin ba wani iskali a ciki, kawai yana ƙara mana karatu biyu ne. Ashe ba ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba, wanda ya jibinci manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ma za a iya neman Allah ya yi dan shi. Shine karatu na farko. Ba ma manzan Allah ba, wanda ya jibinci manzan Allah ma sallallahu alaihi wasallama, ashe za a iya roƙon Allah ya yi dan shi. Abu na biyu kuma, ruwa ake nema Allah ya bayar a samu a sha. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama baya cikin su yanzu. Da in aka rasa ruwa sai ya ce to ya Allah, mu dai in ka hana mu ai ba ka hana manzan ka ba, ko ga yanan cikin mu, Allah ka bashi mu ma mu sami albarkansa, ko tunda yana cikin mu, ya Allah ka ba mu albarkansa, irin wancan na hadisin hal turzaquna illa bi du'afa tunsaruna illa bi du'afaikum, ko albarkacin raunanan ku sai Allah ya baku arziki sai kowa ya samu. To haka ya Allah, albarkacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cikin mu, Allah ba mu, sai Allah ya bayar. To yanzu ba shi balle sai ya Allah ga annabinka nan, in mu za mu mutu da kishi ba komai, shi kar ya haka ya faru da shi, ko to sai Allah ya ba da. To yanzu ba shi, to amma akwai danginsa. Saboda haka sai na Umar ya ce to dan wannan baffan nasa, tunda shi ba shi, to amma ga baffansa, ya Allah kar ka bar mu da kishi, in ka bar mu mu da kishi mu ba mu isa ba, to ga baffan manzanka, Allah bayar dan shi mu ma mu samu. Ban zaton hadisin yana nufin wani ma'ana in ba wannan ba. Allah ubangiji ya ganar da mu. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala.